A wa mutane wanda ba su cika mutane ba, wato gwabraye da gwabruwa, mi za a muna? Wato mu kenan, 'yan mata wanda ba su da arme da samarika wanda ba su da arme. Baba Cani, mu 'yan mata mun hito zanga-zanga, muna so a rage kuɗin aure, muna so a sabke kuɗin aure, a rage kuɗin aure, kuɗin arme mai tsada da yawa ba ma yi, ba ma so. A rage kuɗin aure, a rage kuɗin aure, kuɗin aure wanda yake da tsada ba ma yi, ba ma so. Baba Cani, a rage kuɗin aure, a rage kuɗin aure, muna so mu shiga ɗaki, a rage kuɗin aure, zanga-zanga muke yi, ba ma yi, ba ma so, sai dai Baba Cani, sai dai Baba Cani, sai dai Baba Cani, sai dai Baba Cani.
Wannan tsari a yau ya samu gindin zama ko'ina a duk faɗin ƙasar nan. A misali mai ƙayatarwa na gani ya kori ji shine wannan rangadi da babban darikitan kamfanin masussukar shinkafa ta Riz du Niger ya kai a jihar Maraɗi domin binciko wasu sabbin wurare waɗanda za a gina mangazoji na adanan shinkafa a cikinsu da kuma shaguna na sayar da wannan shinkafa da kuma masussukar shinkafa 'yar asali 'yan Nijar da za a ginawa a jihar ta Maraɗi. Bayan ganawarsu da gwamnan jihar Maraɗi, tawagar ta babban darikitan kamfanin masussukar shinkafa ta Riz du Niger ta samu isa a yankin karkarar Madarunfa, inda nan ba da daɗewa ba za a girka wani kamfanin masussukar shinkafa da zai iya sussukar shinkafa ton 7 a awa ɗaya. A kan wannan hili da kuke gani ne mai faɗin eka 4 za a gina wannan masussukar shinkafar domin kawo ma al'ummar Maraɗi baki ɗayanta sauƙin samun shinkafa 'yar asali 'yar Nijar da arha. A mataki na biyu, tawagar ta babban darikitan masussukar shinkafa ta Riz du Niger ta isa a komin ɗin Tasawa, inda a can za a gina waɗansu mangazoji na ajiyar shinkafa da kuma shagunan sayar da ita. Wannan tsari ya faranta ran hukumomin Tasawa da kuma al'ummar garin baki ɗaya waɗanda za su gani a ƙas nan da wani ɗan lokaci, kamar yadda babban magajin garin Tasawa ya bayyana mana.
Tun lokacin da aka ce mana gashi Riz du Niger za ta zo ta kaha wurin sai da shinkafa a nan Tasawa, commune urbaine ɗin Tasawa ta nemi wuri wanda zai kai kaman kimanin mètre 400, 400 mètres carrés, da ta sa à la disposition na abanga Rini, inda za su kaha, za su gina wurinsu, wurin sai da shinkafa. Kuma mun san da lalle 'yan Tasawa ne za a ɗauka su zo su yi aiki a wurin kenan. Shi ma kuma hallo kuma bancin gashi shinkafa za ta zo ta isko mu hannan, kuma za a ɗauki mutane, yara matasa wanda za su yi aiki a nan kenan, babbar ci gaba da kuma mun san da bancin wannan babbar cibiya da za a yi, hallo za a yi wasu ƙananan wurori a cikin gari kuma har ma da karkara inda za a dinga sayar da shinkafa kenan. Kun gani wannan abu ne mai muhimmanci sosai. Kiran da zan musu, aka ce naka dai duk da yake ya na wani. Wannan shinkafa ta Nijar ce, a nan Nijar ake shibka ta. A nan cikin jihar Tasawa ma, cikin gunduma Tasawa, akwai wurare inda ake dasa shinkafa. To kuma a nan Maraɗi, babban jihar tamu, akwai wurare da inda ake dasa shinkafa. Wannan shinkafa da ya tamu ce, ta Nijar ce kenan. In muna cin shinkafa mu ta Nijar, ci gaba da ƙasar mu, dalolin ba su ta wani wuri, tunda mun san da yawancin shinkafa da ake saida duka nan, wata heta wata 3 ma tana cikin jirgi kamin take zuwa da ƙasan. Wata shinkafa kama a hudda ta ta zo ta shiga tukunya ta yi wata 6. To ba a gama su da Riz du Niger, wanda gashi a nan ƙasar mu ne ake nomanta, kuma nan take yanke a saida ta, mutane su amfani da ita.
Garin Maraɗi shi ma ba a bar shi a baya ba a cikin wannan tsari, tunda sai da aka tanadar masa da waɗansu rassa na kamfanonin masussukar shinkafa ta Riz du Niger waɗanda za a ginawa a wannan fili da kuke gani wanda yake cikin komin ta uku a garin na Maraɗi, domin girka waɗansu biruruwa na kamfanin masussukar Riz du Niger. Hakan zai ba da dama ga al'ummar garin Maraɗi da kewaye da su amfana suma da shinkafa 'yar asali 'yan Nijar ta kamfanin masussukar Riz du Niger a sauƙaƙe kuma da arha. Mataki na uku na wannan rangadi ya kai wannan tawaga ta babban darikitan masussukar Riz du Niger a Gidan Rumji, inda a can al'umma suka ƙosa sosai da jiran wannan babban furoje wanda ba shakka zai shafe musu hawaye wajen samar musu da shinkafa 'yar asali 'yan Nijar. A nan ma an keɓe wani fili don gina biruruwa na kamfanin Riz du Niger ɗin.
Ma'aikatar magajin garin Gidan Rumji ita ce ta ba da wannan hili kyauta ga kamfanin na Riz du Niger, abin da ya faranta ran Kwamanda Adamu Musa Illi, babban darikitan kamfanin na Riz du Niger, a ƙarshen wannan rangadi, inda Alhaji Umaru Ibrahim, darikitan fasahar aiki a kamfanin na Riz du Niger, ya yi magana da yawunsa kamar haka.
Tun cikin watan August muka aika musu wasiƙoƙi. To tun lokacin nan su har sun shirya ma, mu suke jira mu zo su gwada muna wuraren. Don ko a Madarunfa can usine ce za a kafa. Kamar yadda muke da suna a Tillabéri da Yamai da Kwal, kamar yadda mai gida ya ce. Don ko can usine ne za mu kafa. Tesawa agence ce za mu yi. Maradi ville agence za mu yi. Gidan Rumji agence za mu yi. Don ko insha Allahu ita usine ta Madarunfa, kamar yadda mai gida faɗi ne, za ta kumsa ma'aikata kusan ma'aikaci 100 tsakanin ma'aikata définitif da temporaire. Kuma in ma za a yi kwanginoni, su 'yan waɗanda a cikin jihar su ne za a ɗauka su yi wannan aikin. Don ku vraiment sai mu ce sun kama muna waɗannan shugabannin région ƙin Maradi, mun gode musu.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwana al'ummar Nijar, Hausawa muka ce sayan nagari mai da kuɗi gida. To, ba mai sayan ba, mai saidawat. Me nake nufi? Ina nufi da cewa ‘yan Nijar, mu mai da hankalinmu, mu karkata, mu ba da goyon bayanmu ga kamfaninmu na gida Telecom. Mu sayi layin gida, mu yi kira da layin gida, mu yi mega da layin gida, kuma a nan sai mu ƙara tura saƙonmu zuwa ga shugabanninmu. Sun sani, mu nuna musu da cewa a shirye muke jini da fata ga yadda suka koya muna kishin ƙasa, to muna so a kamfaninmu na gida su inganta sa ga yadda suka koya muna kishin ƙasan nan. Shirye muke 100% mu ba da goyon bayanmu ga kamfaninmu na gida. ‘Yan Nijar, muka ce ya isa cin zalu da cin karen da babu babbaka da waɗansu kamfanoni na ƙasashen waje suka yi muna, suka yi ma kuɗinmu, suka yi ma arzikin ƙasanmu. Yau ‘yan Nijar hankalinsu ya dawo bisa ga kamfaninsu na gida. Wallahi, akwai waɗanda muna cikin group da su suka ce kafin satin nan ya wuce, wallahi sun mai da komai nasu a kamfani na gida. Za su sayi layin Telecom, da shi za su yi kira, da shi za su yi mega. Dalilin mi? Dalilin da kuɗin da suke samu waɗancan kamfuna, ribar da waɗancan kamfuna suke samu gare su, ya zan a kamfanin gida za a same ta. To kenan kun ga wannan kira ne zuwa ga shugabanninmu da su sani kishin da suka koya muna. To ‘yan ƙasa yanzu mun gane, hankalinmu ya dawo ga komai namu na gida. Domin haka muke roƙo a gare su wannan kamfanin namu na gida Telecom su inganta sa da sabbin na'urori, su inganta sa. ‘Yan Nijar shirye suke 100% cikin ba da goyon bayansu da ganin tsayuwar kamfanin Telecom. Saboda zance ake na ƙasa, magana ake ta ‘yan ƙasa, komai ya zamo na ƙasa shine a kan gaba ga ‘yan ƙasanmu ta Nijar. Ma'assalam.